Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo rayuwa. Babi na 24. Ya mai shari'a, ni ne lauyan mai ƙara. Tare da ni akwai, ta miƙe ta ce, Barista Hannatu. Yafin da Jummai ta bayyana gaban kotu. Mai shari'a ya sake cewa, ko wacce ake tuhuma tana da mai kare ta? Barista Idris Mahuta ya miƙe ya ce, ya mai shari'a, sunana Barista Idris Mahuta. Ni ne lauyar wacce ake tuhuma, a tare da ni akwai, ta miƙe ta ce, Barista Aisha Sani. Tiryan tiryan lauyan nan mai suna Kasimu Umar ya ƙara miƙewa ya ce, ya mai shari'a, ina son kotu ta bani damar in yi wa wacce ta kashe Bushra tambayoyi. Da sauri Barista Idris ya miƙe ya ce, ya mai shari'a, ya kamata lauyar mai ƙara ya lura cewa har yanzu tuhumar Badariya ake yi, ba a tabbatar ba, don haka ya kiyaye wurin maganarsa. Na gode, mai shari'a. Ya zauna. Mai shari'a ya ce, ka kiyaye. Barista Kasim ya ce, na gode. Ina son in yi ma wanda ake tuhuma wasu tambayoyi. Mai shari'a ya ce, an baka dama. Na gode, barista. Kasim ya isa gaban Badariya ya ce, kotu za ta zo jin sunanki da tarihinki. Badariya ta ce, sunana Badariya Muhammad Demsa. An haife ni a nan cikin garin Adamawa, cikin Demsa. Lokacin da mahaifiyata ta haife ni, ni kaɗai ce ta rasu. Na tashi a hannun kakana, na yi karatun jami'a na a Zaria, na karanci Political Science and Social Studies. Bayan na gama na dawo nan garin. Barista, kin koma Zaria da zama? Badariya, a'a, Kaduna nake zuwa. Amma kin ce a hannun kakanki kike ko? Za ki iya gaya wa kotu yadda aka yi kika koma Kaduna? Objection, my lord. Barista Idris Mahuta ya faɗi haka. Sannan ya ci gaba da cewa, bai kamata lauyar mai ƙara ya rinƙa wuce hurumin da ba nashi ba, domin tambayoyin da yake mata ba shi da nasaba da shari'ar da ake a kai. Mai shari'a ya ce, tambayarsa tana kan hanya, ci gaba. Barista Kasim ya rusuna ya ce, na gode, my lord. Sannan ya ci gaba, ko za ki iya faɗin mana da me kika yi amfani wurin kashe Bushra? Badariya ta girgiza kai ta ce, ban kashe ta ba, ban ma san yadda aka yi ta mutu ba. Barista Kasim ya ce, kenan kina son ki gaya ma kotu ita ta kashe kanta? Badariya ta ce, ban yi tunanin haka ba. A'a, to kina son gaya ma kotu cewa a ranar an ce kun yi cece ku ce akan saurayin da za ta aura? Kika ce kina so har kika yi fushi sosai za ku yi faɗa. Aka riƙe ki. Ko haka ne ya fusata ki kika ɗauki matakin da kika furta za ki ɗauka? Badariya ta ce, ni ban ce zan ɗauki wani mataki ba. Na dai ce na gaji da jin kashin da take min. To shine kika ga wannan matakin shine daidai? Barista Idris Mahuta ya ce, mai shari'a, bai kamata mai tambaya ya rinka tsaurara tambayarsa ba, domin kamar yana tilasta ma wacce ake zargin ne. Mai shari'a Ma'azu Kas ya ce, tambayarsa tana kan hanya, ci gaba Barista Ma'azu. Barista Ma'azu ya ce, na gode, mai shari'a. Ya ci gaba da kallon Badariya, ya ƙara taku biyu ya koma baya ya ce, ya mai shari'a, a da duk mai sauraron mu ina son mu dubi abin da Badariya ta faɗi. Ta ce ba ita ta kashe Bushra ba, kuma Bushra ba ita ta kashe kanta ba. Ya aka yi ta san ba ita ta kashe kanta ba? Sannan da ta ce ba ita ba ce, to waye? Ya mai shari'a, ina son kotu ta ƙara duba waɗannan bayanai guda biyu, waɗanda su kaɗai sun isa tabbatar ma kotu Badariya ce ta kashe Bushra domin cikar burinta. Na gode, ya mai shari'a. Ya koma ya zauna. Gaba ɗaya jikin waɗanda suke kotun ya fara sanyi. Baffa ko kanshi ya dukar a ƙasa. Barista Idris Mahuta ya miƙe ya ce, ya mai girma mai shari'a, ina son a bani dama in yi wa mai ƙara wasu tambayoyi. Mu'azu Kas ya ce, an baka dama. Barista Idris ya gyara zaman rigarsa sannan ya isa inda Jummai ke hange a kotun ya ce, Malama, ko za mu iya sanin sunanki da inda kike zaune? Sunana Jummai Lamido, ina zaune ne a Damsa. Ko akwai wata alaƙa da wacce kike zargi? Ta ce, a'a, babu alaƙar komi tsakaninmu. Ya ce, shin da wuƙa Badariya ta kashe Bushra koko da wani makamin? Ni dai ban san da me ta kashe ta ba. Barista Idris ya juya yana kallon mai shari'a sannan ya ce, ya mai shari'a, ya kamata mu lura da wasu bayanai da Jummai Lamido ta yi, na cewa ba wani alaƙa tsakaninta da Badariya. Baccin majiya mai ƙarfi ya tabbatar mana da cewa Badariya ya ce ga Jummai, domin tana auren mahaifinta, kuma a shari'ance ɗan mijinka ɗanka ne. Sannan ta ce bata san da wani irin makami Badariya ta kashe Bushra ba. Kenan ita kanta tana kokwanton abin da take zargi. Na gode, mai shari'a. Barista Idris ya koma ya zauna. Mu'azu Kasu ya ci gaba da rubuce-rubucen shi na wasu daƙiƙu. Sannan ya ɗago kai yana gyara gilashin idanuwan shi ya ce, Bisa ga dukkan bayanai daga ɓangarori biyun suka kawo, hujjojinsu masu rauni ne. Don haka an ɗaga wannan shari'a sai 10 ga watan 2, shekara ta 2010, sannan za a ci gaba da tsare wacce ake tuhuma ba beli. Kotu ta tashi 'yan sanda ta ƙara tasa Badariya, wanda duk ƙoƙarin 'yan uwanta su gana da ita hakan bai samu ba saboda tsaro. Badariya tana juyowa tana kallon su har aka fice da ita ta wani ƙofa. Najuwa ta zube a wurin tana wani irin kuka mai ban tausayi. Yaduko ta ɗaga ta suka fice. Badariya gaba ɗaya jikinsu ya ba ta tausayi. Barista Idris Mahuta ya ɗauke su a motar shi. Ya lura gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi. Ya kalli Baffa da kyau ya girgiza kai. Domin tsohon kaɗai ka kalla abin tausaya mishi ne. Ya ce, "Baba, ka yi haƙuri, mu ci gaba da addu'a. Duk da a zahirin gaskiya kes ɗin nan akwai ruɗani saboda rashin hujjoji na bayyane da ba mu da shi. Ni abin da ya fi damuna kenan." Baffajo na ƙara kula da Faisal. Gashi cikin hukuncin Allah har ya fara sallah. Matsalar ɗaya ce baya bambance azahar zai yi ko la'asar, magariba ko isha'i. Gashi nan dai, Goggo Hafsatu ta kalli Baffajo cike da kulawa ta ce, "Wallahi malam, yaron nan yana bani tausayi. Manzon Allah ya yi gaskiya da ya ce ku zaɓa ma 'ya'yanku uwa ta gari. Yanzu da ya yi dacen uwa wallahi abin duk da sauƙi. Na faɗa na kuma maimaitawa, Zulai bata cancanci ta zama uwa ba." Baffajo ya aje rubutun da yake yi ya ce, "Haka ne Hafsatu, amma Ubangiji ba ta inda baya jarraba bayan shi domin ya gwada imaninsu. Sannan sai dai dama mun jahilci hadisin da manzon Allah ya ce mu zaɓi ma'abociyar addini. Duk sauran mata ukun da ya kawo a hadisin ba haramun ba ne don ka aure su saboda ɗayan abu ukun nan da suke da shi. Amma sai ya ce ka zaɓi ma'abociyar addini, sai mu kuma muka mai da ma'abociyar karatu. Sannan tarin karatu ba shi ba ne addini, domin za ki ga ma'abota sanin ga asalin amma ayyukan da suke aikatawa ya fi ƙarfin na jahilin. Yanzu ga ƙaramin misali kan Zulai. Wani zai yi ta ruguguwar ƙila ya auri 'yar gidan nan saboda na kasance malami, to 'ya'yana za su zama masu ilimi. To ni sun zama, shin suna aiki da ilimin?" Gwaggo Hafsatu ta nisa, sannan ta ce, "Kai malam, wannan abu akwai firgitarwa. To ta yaya mutum zai bambance mai sani da mai addini?" Baffajo ya murmushi ya ce, "Ai abin a bayyane yake. Kamar yadda manzon ya ce, haram da halal a bayyane, sai dai tsakaninsu akwai al'amura waɗanda suke mubasha duk a addini, to za ka samu ayyukan da ƙasƙantar da kansa da gudun duniyar shi da na salihan bayi." Gwaggo Hafsatu ta ce, "To malam, salamu alaikum," suka tsinkayi sallama daga waje. Gwaggo Hafsatu ta amsa gami da masa umarnin su shigo. Da sauri Gwaggo Hafsatu ta tashi ganin waɗanda suka shigo. Karauni ne ta shimfiɗa masu sannan aka shiga gaishe-gaishe. Najuwa ta kalli Baffajo ta ce, "Sannu malam da ƙoƙari, Allah dai ya biya ka." Baffajo ya yi dariyar manya ya ce, "A Faisal jiki ya yi kyau ƙwarai, don ma ainihin abin da ke damun shi ta jini suke yawo." Yaduko ta zaro ido ta ce, "A jini kuma? To malam, kana ganin zai warke kenan?" Baffajo ya ce, "Ai kin san ba abin da ya gagari Allah, insha Allahu za mu samu nasara. Ya wajen ita Badariya?" "To alhamdulillah, sai dai Badariya kam abin tausayi ne, domin babu wanda ya isa ya fitar da ita a wannan halin da ta tsinci kanta sai Allah." Gwaggo Hafsatu ta ce, "Kai Allah ya raba mu da mungun ji da mungun gani. Wannan yarinya tun tana ƙarama take ganin jarabawa kala-kala. Allah ya agaje ta." Amin suka amsa gaba ɗaya. Yaduko ta kalli Baffajo ta ce, "Ai da su Lamiɗo muka zo, suna can waje." Baffajo ya miƙe da sauri ya ce, "Mai yasa ba su shigo ba suka tsaya a waje? Ko kuma kuka yi zaman ku ba tare da kun faɗi ba?" Baffa ya ce, "Malam, mun gode ƙwarai da hidima." Baffajo ya ce, "Haba, ba komai, ai yi wa kai ne. Domin ku ɗin masu dattako ne. In ba don haka ba ai Zulai ba macen zama ba ne. Kai kuma Lamiɗo, Allah ya ƙara maka haƙuri da tawakkali ya bayyanar da gaskiya." Amin malam suka amsa gaba ɗayansu. Faisal ya farka ya ƙare masa kallo tsaf, sannan ya tashi ya zauna. Ya ja kwanon abincin gaban shi ya fara ci. Suka kalle shi suka ce, "Ya jiki Faisal?" Shiru ya yi, ya dai ɗago ya kalle su, alamar yana jin su. Ya ci gaba da cin abincin shi. Baffan Lagos ya ce, "Kai ai jiki kam alhamdulillahi, tun da gashi har ya fahimci da shi ake yi." Suka yi masa sallama suka tafi. Allah mai iko, gashi cikin yardarsa ya kawo mu 10 ga watan 2, 2010. Kazalika kotu ta cika maƙil, yayin da masu ɗaukar ta faman kuma shari'ar ita ce a farko. Cikin ƙanƙanin lokaci aka ci gaba da fafatawa. Barista Kasim ne ya fara miƙewa ya ce, "Ya mai shari'a, ina son kotu ta bani dama domin gabatar da shaidata ta farko." Mai shari'a Alƙali Ma'azu Gas ya ce, "An baka."
Barista Kasim ya ce, "Na gode. Ina son kotu ta gayyato mana Fatahiyya Adam." Mai shari'a ya ɗago idanuwan shi da ke cikin gilas ya ce, "Wace ce Fatahiyya?" Fatahiyya ta miƙe ta ce, "Gani ya mai shari'a." Mai shari'a ya ce, "Kotu tana buƙatar ganin ki a gabanta." Barista Kasim ya ce, "Na gode." Sannan ya yi taki ya isa inda Fatahiyya ke kange ya ce, "Ko za ki iya faɗi mana abin da ya faru tsakanin Badariya da Bashir ranar 1 ga watan 1, 2010? Domin an ce komi a gabanki ya faru." Fatahiyya ta ce, "Haka ne. Badariya da Bishira sun yi faɗa a wannan rana, wanda Badariya ta faɗi maganganu marasa daɗi. Da ƙyar mutane suka raba su. Daga baya kuma bayan mun tafi, sai Bishira ta ce za ta je gida ta dawo. Bayan ta fita sai na ji jikina bai bani ba. Bishira ce kwance inda Badariya take, ta yi taushi iya taushi. Ta ci gaba kawai sai na ga Badariya na aniyar miƙewa ta gudu daga kan Bishira da ke yashi a ƙasa. Ko da na taɓa Bishira sai na ji ba ta numfashi. Ta ƙara rushewa da kuka. Gaba ɗaya kotun ya hautsine da hayaniya, yayin da waɗanda ke sauraron rediyo da talabijin su ma suke tasu muhawara a gida. Dan dai mai shari'a ya buga abin kotu domin kotun ta samu natsuwa. Da ƙyar kotun ta natsu. Barista Kasim ya ce, "Na gode mai shari'a." Ya koma ya zauna. Mai shari'a ya kalli Barista Idris ya ce, "Ko kana da abin cewa?" Barista Idris ya ce, "Iya mai shari'a." Ya isa gaban Fatahiyya ya ce, "Malama Fatahiyya, ko za ki iya tabbatar ma da kotu cewa Badariya ce ta kashe Bishira?" Fatahiyya ta ce, "Ko shakka babu ita ce ta kashe ta, domin babu kowa wurin sai su biyu." Barista Idris ya ce, "Amma da me ta kashe ta?" Fatahiyya: "Ni ban ga makami a hannunta ba lokacin da na isa." Barista Idris ya ce, "Ya mai shari'a, na gode." Ya koma ya zauna. Mai shari'a ya ce, "Fatahiyya, za ki iya zama. Barista Kasim, ko akwai wata shaida?" Barista Kasim ya miƙe ya ce, "Ya mai shari'a, shaida ta ta gaba ita ce report daga likita na tabbacin Bishira ba ita ta kashe kanta ba." Ya miƙa takarda. "Da wannan hujjoji nawa nake roƙon wannan kotu mai albarka ta yanke wa Badariya hukunci. Na gode ya mai shari'a." Ya koma ya zauna. Alƙali Mu'azu Kas ya ci gaba da duba takardun Dr. Report, sannan bayan wasu mintoci ya ɗago kai ya kalli Barista Idris ya ce, "Ko kana da wani ƙwaƙƙwarar hujja da zaka gabatar ma kotu kan cewa Badariya ba ita ta kashe Bishira ba, kuma hujja ta zahiri ba ta magana ba?" Barista Idris ya ce, "Babu ya mai shari'a." Mai shari'a ya ci gaba da rubuce-rubuce, sannan bayan wasu daƙiƙu ya aje biron da ke hannun shi. Ya fuskanci jama'a. Kowa shi yake kallo da saurare ya ji hukuncin da za a yanke ya ce, "Kotu ta lura da dukkan ɓangarori guda biyu da irin hujjojin da suka kawo. Sai dai ɗayan ɓangaren ba shi da wani dalili ƙarara da ya ƙanƙara wacce ake tuhuma. A bisa shaidu da dalilai masu ƙarfi da aka samu bisa kan wacce ake zargi, wannan kotun ta yanke ma Badariya hukuncin zaman gidan maza ɗaurin rai da rai." Ta yi ƙasa lu a sume. Mai shari'a ya ci gaba. "Sai dai in sun ga hukuncin bai yi masu ba za su iya ɗaukaka ƙara nan da kwana 30." Gaba ɗaya kotun ya hargitse, masu murna na yi, masu kuka na yi. Aka wuce da Badariya. Cikin ikon Allah Faisal yana ƙara dawowa cikin hayyacinsa. Baffajo ya himmata wurin shirya shi da addu'o'i da magunguna. Yana ibada cikin kwanciyar hankali. Gaba ɗaya Baffa ya koma wani sukuku. Kullum yana cikin ciwo, yau fari gobe baƙi. Najuwa ko ta koma mara magana, kullum tana ɗaki, ba ta son magana. Yari kuma dai ga ta nan. Anty Rabi ta gama shirin ta tsaf ta fito janye da trolley ɗinta. Anty Naja ta ce, "Ba dai tafiya za ki yi ba?" Anty Rabi ta ce, "To menene amfanin zamana? Zan je mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo hanya ta alkhairi da za ta kuɓuta. Ina gani baƙin garin nan a nan na rasa 'yar uwata. Ina murna ina ganin jininta yana ɗebe min kewa, yau ita ma bata da bambanci da gawa. To menene amfanin zamana? Gwara kawai in tafi." Najuwa ta ce, "Ni ma tafiya zan yi wallahi." Ta yi wuf ta miƙe. Yadiko ta ce, "Ku bari nan da ƙarshen satin nan za a ɗaga ƙara zuwa kotun Abuja, ba sai ku haƙura mu ga abin da Allah zai yi ba." Baffa da ya jingina da ƙofa ya fahimci mai suke faɗi ya ce, "Yanzu Najuwa za ki iya tafiya ki barin da zafi biyu, ba ki babu Badariya, da wani zan je? Rabi tamkar uwa kike a wurin Badariya, kika tafi yanzu sai in ga kamar baki damu da halin da Badariya ke ciki ba." Dukkan su jikinsu ya yi sanyi suka zauna turus. Zaune suke sanyi jigum-jigum, kamar an jeho Faisal daga sama ya faɗo dukkansu suka miƙe a razane saboda mamakin ganinsa. A tunaninsu ya gudu ne. Faisal ya ƙare musu kallo ɗaya bayan ɗaya, babu Badariya a cikinsu. Ya saukar da kanshi ƙasa kuma Mai shirin yin kuka ya ce, "Yanzu shikenan Badariya ta yi aure ta bar ni, wallahi ina son ta, na can yanzu da mijinta ko?" Ya ɗago yana kallon su, idanuwan shi tab da hawaye, yana neman ƙarin bayani. Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. A tunaninsu ko yana cikin haukar ne. Ya ci gaba da magana kamar haka. "Yanzu gidan da nasa Baffa ya gina min domin in yi rayuwa da Badariya, sai Bishir aka saka. Wallahi ba na son ta ko kaɗan, ku taimaka min." Kansu ya ƙara ɗaurewa da irin maganganun da yake jerowa. Gani yake kamar ba shi akan network. Ya ce, "Ba ku ce min komai ba, Baffa." Baffa ya gyaran murya ya ce, "Faisal, ina son ka bani aron hankalinka, ka ji me zan gaya maka. Da farko ina son ka san babu mai iko akan komai sai Allah, kuma Badariya ba ta yi aure ba." A zabura Faisal ya ce, "Allah Baffa, to tana ina?" Baffa ya ci gaba, "Amma halin da Badariya ke ciki gwara a ce auren ta yi. Sannan ina mai maka ta'aziyyar bishirar da muka yi." Kan Faisal ya ɗaure gam, yana girgizawa ya ce, "A'a Baffa, ni fa ban fahimce ka ba. Na ji sai magana kake yi sama da ƙasa. Ita bishiran yaushe ta mutu, kuma wani hali Badariya take?" Baffa ya kawar da fuskar shi gefe saboda kukan da ke neman ƙwace mashi. Najuwa ta ce, "Hamma Faisal, muna cikin baƙin ciki da juyayi, domin Okuti na cikin tsaka mai wuya. Bishirar ta mutu yau kimanin wata 1 da sati 1 kenan, wanda aka yi wa Okuti shirra aka laƙaba mata kisan akanta, tana gidan yari ɗaurin rai da rai." Wab Faisal ya miƙe cikin kiɗima ya ce, "A asam wallahi ƙarya ne, Badariya ko kiyashi ba za ta iya kashewa ba. Na tabbatar ba ita ta kashe ta ba." Baffa ya zaunar da shi ya ce, "Haba Faisal, ka zauna ka kwantar da hankalinka. Kaga kai ma ba lafiyar gare ka ba." Faisal ya nisa sannan ya ce, "To wai Baffa, ya aka yi haka ta faru, kuma ni ina ina? Sannan yanzu Baffa, marainiyar Allah kuka bari a gidan yari." Ya ta ce, "Haba Faisal, wasu irin jerin gwanon tambayoyi ne waɗannan? Mu kanmu mun rasa hanya mafi sauƙi da za mu kuɓutar da Badariya, amma kullum muna addu'a Allah ya kawo mana mafita. Sannan alƙali ya ce za a iya ɗaukaka ƙara bayan shari'ar da kwana 30, sai in ya wuce haka da matsala. Kuma baffanka a yanzu haka binciken ƙwararren lauya yake yi." Ya ce, "To, ya duka ni me ya same ni? Na tambayi Baffajo ya ce in zo ki gaya min." Anty Naja sai lokacin ta yi magana cikin tausayawa ta ce, "Faisal, ka gode wa Allah da ya dawo maka da lafiyarka, domin tun lokacin da aka ce Badariya ce ta kashe Bishira ka rasa hankalinka." Ya ƙara zabura ya miƙe a hanzarce, sannan yana nuna kanshi ya ce, "Hauka kuma, yanzu nan ni mahaukaci ne?" Baffan Lagos ya shigo ya samu wuri ya zauna ya ce, "Allah shi ne abin godiya da ya fara amsa addu'ar mu. Sannan tambayar mahaukaci wanda hankalin shi ya gushe shi ne mahaukaci. Kaga kai yanzu kana tunani, kana bautar Allah, har kana gane mutane. Kaga ai kai ba mahaukaci ba ne." Faisal matsa kusa da Baffan Lagos ya saki kuka ya ce, "Baffa, an ce ka je samo lauya, ka samu?" Baffan Lagos ya girgiza kai alamar a'a. Ya ce, "Wallahi abin da ke tada min hankali kenan, rashin samun ƙwararren lauya. Duk wanda na tuntuɓa sai ya ce gaskiya aikin akwai wahala." Faisal ya ce, "Baffa, wallahi ko zan mutu sai Badariya ta fito, ko zan rasa komi nawa. Duk inda ƙwararren lauya yake a duniya sai na nemo shi, kuma ko nawa ne zan kashe. Ya kamata Badariya a yanzu ta ɗanɗani farin ciki ne ba baƙin ciki ba." Baffan Lagos ya dafa kanshi ya ce, "Allah ya yi maka albarka. Ina bayan ka, Allah kuma ya shige mana gaba." "Amin Baffa, na gode." Anty Rabi ta fashe da kuka ta ce, "Faisal, na yarda dan Allah kake son Badariya. Niyyar ka ta alkhairi Allah ya ida." Faisal ya ce, "Yanzu Baffa, yanzu abin da za a yi, ku bani lambar ainihin lauyan da ya fara tsayawa a shari'ar." Baffa ya ce, "Ai barista Idris Mahuta ne." Faisal ya ce, "Ai ma da sauƙi, yanzu za ni in same shi." Ya miƙe ya fice gun mahaifiyar shi ya nufa. Yafin Dazile ta yi farin ciki da ganin Faisal ya dawo cikin hayyacin shi. Ta rasa yadda za ta yi da shi don farin ciki ya ce, "Mama, ashe kuma abin da ya faru kenan da Badariya. Kai, duniya ba gaskiya. In ba haka ba mai Bishira ta tsare ma Badariya da za ta kashe ta?" Yafin Dazile ta ya matsa fuska ta ce, ya matse masa can, "Mene nawa? Allah ya raba ka da jaba'i." Faisal ya ce, "Haba mama, ko ma dai menene? Ai ‘yar uwata ce, dole ne in taimaka mata." Yafin Dazile ta ce, "Tun da kai ka haife ta ba wanda zai aure ta da ya kamata ya taimaka mata. Bai yi ba sai kai, ko ba da yawuna ba." Na ce, "Mama, ki yi haƙuri. Mama, ba zan iya barin Badariya a halin da take ciki ba. Mama, ki yi tunani. Idan ‘yarki ce ta samu kanta a halin da take ciki." Yafin Dazile ta ce, "Bakin kai sari ɗanyen kashi. Ni ‘yata ba ta yi kisan kai ba." Faisal ya ce, "Shi kenan mama, zan fita, ke min addu'ar nasara, sai na dawo."
Allah ya ba mu rabo mai sa'a. Faisal ya ce, "Barista, don Allah ba wani taimako da za ka iya min?" Barista Idris ya ce, "Faisal, abin ne akwai sarƙaƙiya. Lauya guda ɗaya ne ba ni da shamaki a kanta. Idan har ta sa shari'a a gaba sai ta ga bayan shi. Kuma ita ba lauyar gwamnati ba ce, zaman kanta take yi. Sannan dole sai mun yi tattaki zuwa Abuja za mu same ta." Faisal ya washe baki ya ce, "To mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu.